In ma mubaya'a ce, sai dai a ce al'umman musulmi gaba ɗaya sun man mubaya'a, ba wanda zai tawaye, to wannan zan karɓa. Walaƙad nazaltu bi Makkata fa arada Abdullahi bin Zubair an ubayi'ahu falamma abaitu asa jiwari. Ai da Makka muke, lokacin da Ibn Zubair ya nemi in masa mubaya'a naƙi, shine ya munanta mani, ya ƙuntata mani. Thumma katabta ilayya tad'uni ila al-iqamati bi biladi Sham. Kai da kanka ka ɗauki takarda, ba ni na roƙa ba, ka rubuto zuwa gare ni in taho ƙasar Sham inda kake da milki da sulta, in rayu cikin walwala. Fanazaltu bi balda fi atrafi ardik, shi ya sanya na taso na sauka bakin boda can ƙarshen ƙasarka. Lirukhasi as'ariha, na zaɓe garin ne domin akwai sauƙin rayuwa, farashin kayayyakinsu akwai sauƙi. Wa bu'diha an markazi sultanik, sannan nesa ne da hedikwatan milkinka, ta yadda za a ce na zamanto har ana gani na ko ina gani. Don haka na kasance inda babu ko ɗaya. Wannan shine al'amari na. Fa katabta ilayya bima katabta bihi, sai gashi yau kai ne ke aiko min da wannan takarda cewa ko dai in ma mubaya ko in baggarin. Wa nahnu munsarifuna ank insha Allah. Dan haka ina ma bushara, za mu tashi mu bar ƙasan, za mu bar garin, za mu bar ƙasarka gaba ɗaya, ba za mu ci gaba da zama ba domin ka samu kwanciyar hankali. In sarrafa Muhammad bin al-Hanafiya bi rijalihi wa ahlihi an biladi Sham. Hakan kuwa Muhammad bin al-Hanafiya ya dan kauce ma fitina, ya bar ƙasar Sham shi da magoya bayansa da iyalinsa da family gaba ɗaya. Wata fika kullama nazala mai manzilin yuz'aju anhu wa yud'a ila rahil min. Haka ya ci gaba, duk garin da ya je sai a dame shi, a tsangwame shi, a nemi ya yi gaba. Me yasa? Saboda nan ma milkin su ne, kuma suna gudun abin da mai milkin zai yi. Wa ka'annahu lam takfihi humumuhu kulluha, fa sha Allahu an yaktabirahu bi humumin ukhra ashaddu waqa'an wa athqala wata'a. Yace duk wannan bakin ciki da damuwa ba iya nan ta tsaya ba, sai ga wata jarabawar kuma ta zo ta samu Muhammad bin al-Hanafiya, wadda ta fi mata kura masa da damun shi fiye da wadda yake ciki. Wace iri ce? Zalika anna jama'atun min atba'ihi mimman fi qulubihim marad wa akharuna mimman fi uqulihim ghafla ja'alu yaqulun. Wannan ya faru ne cewa cikin magoya bayan shi da ke liƙe da shi inda duk ya nufa, sai aka samu wasu masu rauni wanda zukatansu ke ɗauke da cututtuka irin na minahinci da cuta irin ta ƙeta da cuta irin ta ƙyashi da hassada, da wasu kuma waɗanda suke rabkanannu, duniya ce gabansu ba lahira ba. Ja'alu yaquluna, sai suka fara cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam auda'a sadara Ali wa alihi kathiran min asraril ilm. Sai suka fara fidda wata shela wadda ko yanzu za ku ga Shi'a na yaɗa ta tare da ba gaskiya ba ce. Abinda suke cewa, manzon Allah bai bar duniya ba sallallahu alaihi wasallam sai da ya tara wata taska ta musamman ta ilimi, ya jawo ahlul baiti waje ɗaya a ɓoye, ya zungura masu wannan taska ta ilimi. Duk duniya ba wanda ya san menene, su kaɗai ahlul baiti su ne ya ba wannan. Kun ga wannan kalamin ana zargin annabi bai isar da abin da ya shafi amanar Allah ga kowa ba. Ma'ana ya ware wata ya ɓoye, ya miƙa ta a ɓoye, ya yi sumogalin nata ga wasu.
Wanda kuma Allah ya tabbatar da ma'aiki cewa fa illam tafa'al fa ma ballagta risalata, in ɗaya ka ɓoye to baka isar da manzancin ba. Don haka sai da ya faɗa, hal ballagatu, ya ku sahabbaina, na isar? Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida, ba abin da na ɓoye. Shi yasa ake cewa bai bar wani abu ba komin ƙanƙanta shi da zai kai mutane al'umma zuwa ga aljanna sai da ya nuna musu. Bai hango wani abu ba da zai kai su ga karkata zuwa wuta sai da ya fiddo shi ya yi masu bayaninsa ƙarara. To amma waɗannan sai suka shiga ririta wannan kalamin. Me suke cewa? Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam auda a sadara Ali, manzan Allah ya yi wata ajiya a cikin ƙirjin Ali wa alihi da sauran iyalin Ali. Me ya ɓoye? Kathiran min asraril ilm, da dama sirrin ilimi a can ya ɓoye shi, bai bayyana ma duniya ba. Wa ƙawa'id addini wa kunuzin shari'a, da dokokin addini da taskokin shari'a duk suna nan tare da Ali da iyalin gidan Ali, su kadai ya ware da wannan. Wa annahu khassa alal baiti bima lam yattali' ghayruhum alaihi, cewa manzon Allah ya keɓance alal baiti da ilimin addini wanda bai gaya ma sauran sahabbai ba, ba wanda ya gaya mawa a duniya sai su. Me yasa suke yada wannan? Domin a karkato a ce Muhammad bin al-Hanafiya ɗa ne ga Sayyidina Ali, saboda haka taska ce, kanzi ne daga kunuzil ilm wanda yake na sirri, sirrin manzan Allah na tare da shi, kuma in ba shi kuka riska ba babu kowa. Na haka wata fitina ce suka gayyato masa wadda tafi ƙarfin wadda yake a kai. Fa'adaraka ar-rajulul alimul amilu aribu ma yahmiluhu hadha al-kalamu fi tayyatihi min al-inhiraf. Nan take Ibn al-Hanafiya, farko dai alim, malami ne dama, amil ma'aikaci, arib mai zurfin hankali, ya gano ma yahmiluhu hadha al-kalamu, sharrin da ke cikin wannan kalami, fi tayyatihi min al-inhiraf, wanda zai jawo aqida ta karkace ta lalace. Wa ma yumkinu an yajruhu alal islami wal muslimin, da abin da wannan kalami in ya tabbata zai jawo ma musulunci kuma zai jawo ma musulmi, min makhatira wa adrar, na daga haɗurra da kuma wasu cutarwa. Fa jama'an nasa wa qama fihim khatiba, nan take tara mutane cikin kalaminsa. Wannan kalamin za ku ga ya shahara a kutubu sunna game da tabbatar da ƙaryar da aka ƙirƙira a kan Muhammad bin al-Hanafiya da sauran ahlul bait. Me ya ce? Hamidallah jalla wa azza wa asna alai, ya gode ma Allah, ya yi yabo, wa salla ala nabihi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi, thumma qal, yayi ma ma'aiki salati, sannan yana cewa: yaz'umu ba'dun nasi anna indana ma'ashara alil baiti ilman khassana bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An samu wasu na ruruta kururuwa cewa mu ahlul baiti, wai manzan Allah ya keɓance mu da wani sashi na ilimi, walam yattali alaihi ahadun gairana, wai bai baiwa wani ikon sanin abun ba sai mu kaɗai. Kun ga mai faɗin wannan ɗan cikin gida ne, wanda abin ya shafa ne, in gaskiya ne daga gare shi ya kamata a ji. Wa inna wallah ma warithna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa ma baina hadaini lauhaini, wa ashara ila al-mushaf. Yace duk abin da muka gada daga ma'aiki ba mu gaji komai ba sai abin da ke cikin wannan littafi na Allah. Ma'ana abin da kuka ji na ƙur'ani, saƙon da ma'aiki ya isan ma duniya shine mu ma muka sani. Nan kuma waɗanda suke ɓangaren ririta babu hadisi, su kuma suna fakewa da wannan gabar, su ce abin da ke cikin ƙur'ani shine kaɗai, wanda ba shi ba babu shi.
Alhali wannan kalamin dunkulallen jumlataccen asali na tushe shine wahayin Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙunshi sunna kamar yadda ya ƙunshi ƙur'ani. Saboda haka cewa ba mu gaji komai ba sai abin da ke cikin ƙur'ani, dama sunna ba ta zo ba a matsayin wani abu daban da ƙur'ani. Iyaka tana sharhi ne da bayyana abin da ƙur'anin ya ƙunsa, ba wai ta zo tufka da warwara ba game da abin da ƙur'ani ya ƙunsa ko kuma nuna ƙur'ani daban sunna daban. Allah ya ce a ƙimu sala, annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaga ba wani abu ya zo ba daban cewa Allah ya ce ku yi sallah a ƙur'ani, hadisi ya ce ka ku yi sallah, ba wannan. A'a, Allah ya ce ku yi sallah a jimlace, hadisi ya ce ga yadda za ku yi sallah. Don haka wannan ba wani bambanci ba ne illa bayyana. Kuma ƙur'ani ne ya ce wa anzalna ilaika dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Mun saukan ma da ƙur'ani ne don ka zama kai wazifarka, babban aikinka, assignment ɗinka, ka yi sharhi ma mutane fassara abin nan da muka saukar gare su. Ma'ana babu wata sura 'yar Abuja, Makka ce ko Madina, ko bata sauka da Turanci ba ko da Hausa, a'a, Arabiyyan ta sauka. Sai ta sauka ma wanda shi ne Allah ya sanar da sirrin abin, sai ya zo yana bayani. Ashe bayanin shi ba wani sabon sako ba ne ba da ba ƙur'anin ba, illa faɗaɗa bayani, domin ƙur'ani usulul shari'a ne, sunna kuma ta ƙara bayyana abin da bayanin bai hito ba. Allah ya gane da mu. Don haka ya ce abin da muka gada shine abin da ke tsakanin bangaye biyu na ƙur'ani. Wa inna man za'ama anna indana shay'an naqra'uhu illa kitab Allah faqad kadhab. Wanda duk ya ce akwai wani abu da annabi ya keɓance mu da shi banda littafin Allah, ya yi ƙarya. Wa kana ba'du atba'ihi yusallimuna alaihi fa yaquluna assalamu alayka ya mahadi. Har an samu wasu daga cikin wancan fanɗararru sukan yi ma Muhammad bin al-Hanafiya sallama, sai su ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya mai shiryawa, ya mahadi, kamar wani wanda aka keɓance da hidaya saɓanin sauran al'umma. Shi kuwa sai ya ce na'am, ana mahadiyun ilal khair, ya ce eh, ni mai shiryawa ne amma zuwa ga alkhairi. Wa antum mahdiyuna ilaihi insha Allah, kamar yadda kuma masu shiryawa ne zuwa gare shi da ikon Allah. So in kuka kalli wannan gaba, za ku ga Muhammad bin al-Hanafiya raddi yayi don nuna cewa in kuna da wata manufa mummuna, ni na ɗauki mafi kyawu. Walakin idza sallama alayya ahadukum falyusammini bismi wal yaqul assalamu alayka ya Muhammad. Sai dai ya kamata da Allah duk sanda za ku yi man sallama ku ambata sunana, ku ce assalamu alaika ya Muhammad, amincin Allah su tabbata gare ka ya Muhammad, kamar yadda aka san sunan shi Muhammad bin al-Hanafiya Abul Qasim. Wannan gyara ne gare su da kuma gano manufarsu bisa wancan sallama. To ya ce lam tatul hiratu Muhammad bin al-Hanafiya fil makani alladhi yastaqirru fihi huwa wa man ma'ahu. Zaman Muhammad bin al-Hanafiya tare da waɗanda suke tare da shi bai ɗauki dogon lokaci ba. Faqad sha Allahu ay yaqdi al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ala Abdullah bin Zubair. A baya dama mun yi wannan a kissa Ibn Zubair. Ana nan labari ya zo ma Muhammad bin al-Hanafiya cewa Hajjaj bin Yusuf ya kashe Abdullahi bin Zubair. Wannan ya sanya batun ko Sham ko Jazira ya ƙare. Kuma jayayya dama tsakanin wa Abdulmalik bin Marwan dawa Abdullahi bin Zubair take, shi yasa ya ce ba zan yadda da can ba ko nan. Yanzu kisan Ibn Zubair ya zamanto Abdulmalik bin Marwan ya ci ba hamayya.
Ɓangare ko ina yanzu shi kenan za a masa mubaya'a. Wa ayyu baya annas jami'an li Abdulmalik bin Marwan. Shikenan yanzu shikenan mutane gaba ɗaya kowa sai aka koma aka yi mubaya'a ga Abdulmalik bin Marwan domin bai da ɗan hamayya. To kun ga abin da Muhammad bin al-Hanafiya yake tsoro ya ƙare, na samun jayayya tsakanin masallata, bare har ma ya zamanto ya goyi bayan nan ya kware macen. Fama kana minhu illa an kataba ila Abdulmalik ya nan take ya ɗauki takarda ya rubuta zuwa ga Abdulmalik, ciki yana cewa: ila Abdulmalik bin Marwan amiral mu'minin. Wasiƙa zuwa ga Abdulmalik bin Marwan, zaɓaɓɓe tabbatacce khalifa kuma amirul mu'minin. Ma'ana wannan faɗin kalamin kawai yana nuna ya sallama. Min Muhammad bin Ali, saƙo ya zo ne daga Muhammad ɗan Ali. Amma ba'du, fa inni lamma ra'aitu hadha al-amra afda ilayka wa bay'aka an-nas kuntu ka rajulin minhum. Tunda na ga al'amari yanzu ya komo hannunka kuma kowa ya sallama maka, ni ma ɗaya ne daga cikin talakawa kamar kowa. Fa bay'atuka liwaliyika fil Hijaz, na yi ma mubaya'a ta hannun gwamnanka da kake da shi a Hijaz. Wa ba'astu ilaika bi bai'ati hadhihi maktuba, kuma ga bai'ata nan na aiko a rubuce. Wassalamu alaik, amincin Allah ya tabbata a gare. So kun ga wannan shine ƙarshen darga-darga da ke tsakani, wacce ke ɓangarori guda uku, wanda yanzu kowanenku ya fahimci abin da ya kawo ƙarshenta. Samun yanzu al'amari ya karkata zuwa ga ɓangare guda. Ibn Zubair, Hajjaji ya kashe shi, yanzu ya rage kawai saura Abdulmalik bin Marwan. Saboda haka shi ma Muhammad bin al-Hanafiya ya yi mubaya. Falamma qara Abdulmalik alkitaba ala ashabihi qalu, lokacin da Abdulmalik ya rubuta wannan, a ya amshi wannan saƙo, ya karanta a fada gaban dukkan sauran fadawa don su ji abinda rubutun ya ƙunsa. To shine nan take suke cewa lallai ya yi kaifin hankali, ya yi kaifin basira, ya yi hangen nesa. Lau arada an ya shuka asar ta'a wa yuhditha fil amri fatqan laqadara ala dhalik. Yanzu a gab kakab babu wani wanda zai iya ja da kai, kuma jan ya samu waɗanda za su rufa masa baya ka kasa ganin ƙarshensa irin Muhammad bin al-Hanafiya. Don haka da ya so ya ja, da ya ja, kuma da an gamu da matsala. Walamma kana laka alaihi min sabil, walama kana laka alaihi min sabil, kuma da ba yadda za ka yi da shi inda ya ɗauki wannan matakin. Sai dai yanzu gashi nan da kanshi cikin ruwan sanyi ya nuna maka bai da wani ja. Don haka faktubu ilaihi bil ahdi wal mithaqi wal amani wa dhimma wa dhimmatillahi wa rasulihi alla yuz'aj aw yuhaj huwa aw ahadun min ashabi. Ka rubuta zuwa gare shi, ka kuma sanar da duniya gaba ɗaya kai ma ka ɗauki alkawari, yarjejeniya, rattaba hannu akan wasiƙar zaman lafiya, yana da zimma Allah da manzansa, ma'ana kariya da martaba da ƙima da inuwa ta addinin Allah da ma'aikinsa, Allah yuz'aj, cewa zai rayu babu wanda zai takura masa, au yuhaj, ko wanda zai tunkare shi da wata mummunan kalami, au ahadun min ashabihi, ko wani daga cikin almajiransa. Gaba ɗaya yanzu su ma sun zamanto kamar kowa. Fakataba ilaihi bidhalik, Abdulmalik ya rubuta ma Muhammad bin al-Hanafiya wannan saƙo. Wa kataba ila al-Hajjaj ya amuruhu bi ta'zimi. Haka aka aika ma Hajjaj, wanda shine Matsayin wanda yake riƙe da Iraki da Hijaz a mamadin Abdulmalik bin Marwan, cewa ya girmama Muhammad bin al-Hanafiya da sauran mabiyansa, wa ri'ayati hurmatihi, ya kuma bashi kulawa da darajarsa, wal mubalaga fi ikramihi, ya karrama sa matuƙa. Gaira anna Muhammad bin al-Hanafiya lam ya'ish ba'da zalika tawilan, sai dai kaddara irin ta shari'a ta rayuwa, wannan dama ga ta ta samu, amma kuma Muhammad bin al-Hanafiya Allah bai kaddara masa dogon rayuwa ba bayan wannan al'amari da ya riga ya faru. Faqad ikhtarahu Allah ila jiwarihi radiyan mardiya, Allah ya karɓi kwanansa yana mai yarda da kaddarar rayuwa da kuma yardajje ga waɗanda suka rayu tare da shi. Nawwara Allahu li Muhammad bin al-Hanafiya fi qabri, Allah ya haskaka ma Ibn al-Hanafiya kabarinsa, wa naddara fil jannati ruha, Allah ya haskaka ransa a gidan aljanna. Faqad kana mimman la yuriduna fasadan fil ardi wala uluwan bainan nas. Lallai ya zamanto cikin wanda ba sa nufin barna a doron ƙasa ko kuma ɗagawa da shishigi da neman matsayi. Wannan duk mun ji shi kuma mun fahimta zalla da ikon Allah. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan tarihi da muka ɗauki kusan sati 3 ana gabatarwa, tun daga haihuwarsa har ya zuwa ƙaura da ya yi, kamar yadda muka ji a yau a shafi na 282 daidai. A gaba muna tare da Tawus ibn Kaisan, wanda zai zo insha Allahu a darasi na gaba. Kafin wannan lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Wannan bayan Allah da muke karanta rayuwarsu, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da su a aljanna. Ko da ayyukanmu ba su kai girman nasu ba, sai dai ƙaunarsu da muke. Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Allah zai tara kowa da wanda yake ƙauna a ranar ƙiyama. Saboda haka muke fatan Allah tabaraka wa ta'ala a roƙonmu ya karɓa mana, ya tara mu tare da su. Ina ga babu wani tambaya ko neman ƙarin bayani, za mu yi du'a'i. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.